Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, a inda za mu kawo muku turka-turka a inda wato zama yake daɗa tsami tsakanin gwamnatin Faransa da kuma sojojin mulki a jamhuriyar Nijar, a inda sojojin mulki suka buƙaci sojojin Faransa su fice daga ƙasar, wato su 1,500, a inda yau ta ba su wa'adin ficewa daga ƙasar. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa 'yan bindiga a jihar Kaduna sun kashe mutum biyar a masallaci. Har ila yau kuma za ka ji mu da cewa wato gwamnatin sojin mulkin Nijar sun soke fasfo-fasfo na makarraban gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum. Sannan kuma za ku ji mu da cewa mutane sun fito kan tituna a Yamai suna gudanar da zanga-zanga na ƙin amincewa da zaman Faransa na sojojinta a jamhuriyar ta Nijar. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Wato wasu 'yan bindiga sun kashe mutum bakwai yayin da suke buɗe wuta ana tsaka da sallar isha'i a wani masallaci da ke yankin ƙaramar hukumar Ikara na jihar Kaduna a Najeriya a ranar Juma'a. Wani mazaunin garin da abin ya faru a kan idonsa, ya kuma buƙaci a sake sunansa, ya shaida BBC cewa tuni aka yi jana'izar mutanen kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Kuma ya ce, "Muna cikin raka'a ta uku a sallar isha'i ne, sai ga wasu mutum uku sun shiga cikin masallacin ta ɓangaren arewa, sai kawai suka buɗe wuta inda suka kashe mutum huɗu a cikin masallacin. Sai mutum guda kuma a waje, sannan kuma suka kashe wani mai mota da ya zo wucewa ta kusa da masallacin, sai wani shi ma da ya taho da wato sai wani shi ma da ya taho ta wurin," in ji ganau ɗin. Rundunar 'yan sandan jihar ta tabbatarwa BBC cewa faruwar lamarin, tana mai cewa 'yan bindigar sun kashe ƙarin mutum biyu a cikin garin na Saya-Saya. Maharan sun shiga garin tun da misalin ƙarfe 5 na yamma kafin su kai harin ana sallar isha'i, a cewar wani mai magana da yawun 'yan sandan jihar ta Kaduna. Sai da suka shiga gari suna tambaye-tambaye da tattara bayanai, amma babu wanda ya lura da aniyarsu kafin su kai harin da misalin ƙarfe 8 na yamma, in ji shi. Rundunar ta yi kira ga mazauna jihar da su dinga saka ido da kuma kai rahoton yunkurin duk wani abu da ba su yarda da shi ba kuma suka gani ba daidai ba. Sannan kuma "Faransa ki bar mana ƙasarmu," in ji dubban masu zanga-zanga a Yamai. Wato zuwa yanzu dubban masu zanga-zangar sun fi ƙarfin sojojin da ke yunkurin hana su shiga sansanin sojan sama na Escadrille, inda sojojin Faransa da na ƙasashen yamma suke. Da yawan su na ɗauke da kwalayen da ke cewa "Sojojin Faransa ku bar mana ƙasarmu." Sun fito ne domin amsa kiran ƙungiyoyin fararen hula da ke marawa sojojin mulki baya na yin zanga-zanga da kuma zama na dirshan na kwana 3 da zammar koran sojojin Faransa daga ƙasar. A jiya wato Juma'a sojojin mulkin suka sake zargin Faransa da katsalandan a harkokin ƙasarsu saboda ci gaba da goyon bayan hamɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum da take yi. Tuni sojojin suka baiwa 'yan sandar ƙasar wato umarnin fitar da jakadan Faransa daga ƙasar bayan wa'adin da suka bashi na ficewa ya cika. Kazalika a yau Asabar wa'adin wata ɗaya da suka baiwa sojojin Faransa ke cika. Rahotanni da muka samu daga birnin Yamai na jamhuriyar Nijar na cewa yanzu haka ana gudanar da wata gagarumar zanga-zangar ƙin jinin sojojin ƙasashen yamma. Hotuna da bidiyoyi da ke fitowa daga wurin sun nuna yadda ɗaruruwan masu zanga-zangar suke yunƙurin shiga sansanin sojin sama na Escadrille, inda sojojin Faransa da na sauran ƙasashen waje suke. Sai dai sojojin ƙasar, waɗanda 'yan tsirari ne inda idan aka kwatanta da yawan mutanen, na ƙoƙarin hana su. A tsakiyar mako ne ƙungiyoyin da ke goyon bayan sojojin da suka yi juyin mulki suka kira gagarumar zanga-zangar da kuma zaman dirshan na kwana 3 da zummar korar dakarun Faransa daga ƙasar ta jamhuriyar ta Nijar. Har ila yau kuma sojojin mulkin Nijar sun soke fasfo-fasfo na jami'an gwamnatin Bazoum. Wato sojojin mulkin Nijar sun sanar da soke takardun fasfo.
Na wasu jami'an gwamnatin Muhammadu Bazoum da suka hamɓarar, kamar yadda kamfanin labarai na ANP ya rawaito. Jami'an sun ƙunshi Firaminista wato Ouhoumoudou Mahamadou da ministan harkokin waje wato Hassoumi Massaoudou da kuma jakadiyar Nijar a Faransa wato Kane Aichatou Bulama, a cewar rahoton. Kazalika, an soke takardun mai baiwa minista shawara wato Rhissa Ag Boula da mataimakin shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa wato Tako Bakoye Doudia Djibo. Rahotanni ya ce ma'aikatar harkokin waje ta umarci shugabannin ofisoshin jakadancin ƙasar su sanar da hukumomi da ƙasashen da matakin ya shafa. Nijar mai arzikin ma'adanan uranium da man fetur ta tafka wato ta afka rikicin siyasa ne tun bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin Bazoum a ƙarshen watan Yuli, wanda ke ƙawance da ƙasashen yamma. Tun sojojin suka baiwa 'yan sandan ƙasar wato umarnin fitar da jakadan Faransa daga ƙasar bayan wa'adin da suka bashi na ficewa ya riga ya cika. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya ajiye ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.